Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba, kashi na 46 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Zuwan Azima gurin ya sa Waziri ya bar dariyar da yake yi, ya ɗora hannun shi a kanta, fuskarsa cike da walwala da farin ciki. Ya ce, kin gama mun komai yarinya ta, hakika kin cika yar halar yar abokina Amina, domin kuwa ya iya haihuwa. Ki faɗi duk abin da kike buƙata zan yi miki. Jiki a sanyaye Azima ta ce, ni fa na so mana damar abin da ne gaskiya, yanzu ina da na sani. Waziri da Tsito ne suka kalli juna. Tsito ya wani murmushi ya ce, ki daina nadamar abin da kika aikata. Idan kuma kina jin tsoro kar sunanki ya fito ranar da asiri ya tonu, to duk ki daina. Aiki idan makasudi ya yi shi baya karewa, sai dai idan wanda ya aikin ne ya karya doka. Saboda haka ki je ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru. Daga yau ma zan fara aiki domin zan ɗaurewa duk mutanen gidan nan baki. Azima ta sauke ajiyar zuciya, gaskiya halin da ta ga mijinta a ciki ya bata tsoro. Amma aikin gama ya riga ya gama. Waziri ya ce, shiga ciki, gani nan zuwa. Simi simi ta shige cikin gidan. To duk wani alkawari da Waziri ya wa Tsito sai da ya cika masa mota guda. Aka kai wa Tsito. Ya tashi da kayan arziki ya tafi garinsu. Hajiya Kulma ta yi masa kyautar bajinta da ke ba sosai take zama a gida ba, shi yasa duk bata san abin da yake faruwa ba. Sai da Waziri ya shiga har gurinta da sassafe ya sanar mata. Murna ta dinga yi, makiyinta ya gurgunce. Dama ita babban bakin cikinta shine kar ya yi mulki, tunda ita Allah bai bata ‘ya'ya maza ba sai mata. Babu irin auna-aunan da ba a yi ba, abu ɗaya yake nuna kafar shi lafiya take. Cike da dimbin mamaki da al'ajabi suka da gida suna tunanin meye abin yi. Waziri kuwa bayan sun rabu da Tsito gida ya koma ya shiga keɓantaccen ɗakinsa da ya rataye fatocin sa na kadangare, kunama da kulba gami da ɓeran dinka. Bango guda ya kafe su, tsakiyarsu wani jan yanki ne a ɗaure, an ɗaura wani abu a tsakiyarsa. Shiri ya sosai ya nufi fada yana wani irin taku na kasaita. Shiga sarki fada kuwa cike da mutane take da munafukai, haka ya zauna ya fara aikin gudanar da fadancin shi. Yanda aka fita da shi haka aka shigo da shi, dama tun safe labari ya je kunnen liman daga Ladima da Wambai. Na haka suna tsaye aka fito da shi daga motar. Suna kallon ikon Allah, kowanne na mamaki da al'ajabin kafafuwan sarki. Sun kumbura sosai ba kamar ɗazu da safen ba. Amma da ranar mai girma gwamna ya zo suka zauna da sarki, da aka ba su guri, da ke akwai shakuwa tsakaninsu. Gwamna ya ce, ina ganin wannan ciwon naka da ya faru na farar ɗaya, anya ba jifa ba ne? Ni fa ka sani da leke-leke saboda yanda yanayin lamarin namu yake. Gaskiya ina zargin jifa ne, kuma duk wanda ya maka makusancinka ne. Sarki ya ce, ka gani kuma bana wannan tunanin, kawai na fi gasgata cewa jaraba ce daga Allah. Gwamna ya gada kai yana tunani minti 2 ya ce, shikenan, yanzu dai na sa a yi mana biza da ni da kai da Shatima za mu je Saudiya. Akwai ƙwararrun likitocin Islamic a can. Insha Allahu ko meye ma za mu gane, za mu samu sassauci. Yadda kai kurum yayi. Shi da a ganin sa kawai ciwo ne Allah ya jarabce shi. Gashi kafarta tana damun sa. Ko motsi ba ta yi, duk yanda zai iya motsa ta ina ba zai iya ba. Haka suka yi sallama da gwamna ya miƙe ya fita. Mutanen shi suka rufa mishi baya. To a can babban falon Fulani ma ashe tattaunawar da ake kenan. Liman ne ya ba da shawarar su je Saudiya wannan asibitin da gwamna yake magana a kai. Ko da Halisa ta shiga ɓangaren ta tun kafin ta zauna ya fitattake ta. Jiki babu kwari ta fita tana da ta sanin shirman da ta yi mishi ɗazun. Balaraba kuwa abin da ta san za ta ɗauka ta je ta ɗauka a ɓangaren ta, ta kullo ta dawo gurin shi. Kula take da shi sosai tana jin haushin abin da ya mata, amma kuma saboda jin tausayin shi da take, kula take yi da shi sosai, tana jin tausayin shi. Kallon ta kawai yake yana mamaki, ashe tana son shi. Yana zaune gefen gado da ƙaramin littafi a hannun shi yana duba, idansa sanye da gilas ɗinsa. Ita kuma ta fito daga toilet saboda wanka da ta shiga ta yi.
Ita yanzu kunyarsa ta ragu, ita kawai ta lafiyarsa take, yasa ba ta kunyar shirya a gaban shi. Sauri take yi ta gama ta sallah ta zo wajensa ta ji ko yana buƙatar wani abu. Saurin kau da kanshi yayi lokacin da ya ga tana tohowa wajensa. Ya komar da hankalin shi kan littafin, sai ka rantse da Allah bai san da zuwanta ba. Zama ta kusa da shi ta dan tsira littafin da ke hannun shi ido. Ta lura yana son karanta littattafan addini. Nan ta tuna da program ɗinsa da yake duk ranar Juma'a ake sanyawa a tashoshin rediyo. Anisa ta ce mai, ya jikin naka? Ya ce alhamdulillahi. Ko kana buƙatar wani abu? Girgiza kai kurum yayi. Kallon shi ta yi, zuciyar ta ce Ubangiji Allah ya baka lafiya. Ƙasa ƙasa ya ce kashe mani hasken fitilar nan, zan duba da hasken wayata. Migewa ta yani sai bita da kallo cike da so da ƙaunarta. Fitilar ta kashe, ɗakin ya duhu sai hasken wayarsa. Zama ta inda ta tashi ta shiru tana zancen zuci. Ya ce ki kwanta mana. A hankali ta ce idan na kwanta kuma idan kana buƙatar wani abun fa? Ko da wani taimakon da zan yi maka kan bacci ya ɗauke ni. Murmushi ya yi iyakacin salabansa ya ce haka ne, kawai ki yi kwanciyar ki, idan ina buƙatar wani abun zan tashe ki. Hayawa gadon ta sosai ta ja bargo ta rufe jikinta, amma ban da fuskarta. Sai misalin ƙarfe 12:30 ya rufe littafin ya ajiye shi. Hannunsa ya sa ya ja wheelchair ɗinsa da ke gefensa. Cikin ƙarfin hali ya hau ya nufi banɗaki, a nitse ya uzurinsa ya fito. Kai tsaye miro ya nufa, turaruka na fesa a jiki ya fesa. Motsin da ta ji ya sa ta buɗe ido, sai ta ga yana ƙoƙarin sauka daga wheelchair ɗin. Da sauri ta sauko ta riƙe hannunsa ya zauna gadon sosai, ta sanya hannunta ta ɗauko ƙafar shi ta ɗora a hankali. Haka ta yi wa ɗayar ma. A raunane ta ce shi yasa fa na ce ko kana da uzuri me yasa baka tashe ni ba? Cikin duhun ɗakin yake ganin yadda fuskar ta nuna alamun jimami da tausayi. Yaran murya ya ce karki damu, ban ɗaki na shiga kuma na fito cikin hukuncin Allah. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta koma ta kwanta, tana kallon shi yana ƙoƙarin gyara kwanciyarsa. Limshe ido kawai ce tana shakar kamshin turarensa masu sanyi. A zuciyarta take ayyana baya jin daɗi ma ba zai bar abin da yake yi ba kafin ya kwanta. Kowannen su shiru yayi ya kasa bacci, kowa sake-sake yake. Dan gyaran murya ya ce na ji da zikin ce ko ina buƙatar taimako ko? Gyaɗa mishi kai te ya ce to yanzu haka ya dace mace ta riƙa kula da mijinta in ba shi da lafiya, ba wani lallaɓawa kalle kin ja can gefe kin kwanta. Cike da jin kunya da sun koyar da kanta. To a zo a bani kula, ina buƙatar yin bacci. Ba inda za ta yi domin ita matuƙar jin tausayin sa da take yi, amma tana mamakin mutumin da ba shi da lafiya duk wannan kulawa kuma yake neman wata. Babu yanda za ta yi haka ta dawo kusa da shi, duk abin da kuma yake mata ba ta hana shi ba domin ganin farin cikinsa ya fi mata komai. Cikin jin kunya da nauyin shi da safiya ta tashi, duk jikinta ba daɗi take ji, shiga ban ɗaki ta je ta wanka ta ɗauro alwala. Lokacin shi yana zaune kan darduma har ya idar da sallah. Ta yi mamakin ya aka yi tashi ya wanka haka har ya shirya jikinsa. Darduma ta hau ta yi sallah, bayan ta idar ta addu'a inda ta sawwaka. Jiki babu kuzari ta miƙe. Ta je ta ɗan gyara gadon da kuma ɗan abin da za ta iya gyarawa ɗakin. Gyaran murya ya ta ɗan kalle shi kaɗan ta ɗauke kanta da sauri. Can ta ji muryarsa yana faɗin ki bari kar ki ba kanki wahala, za su zo su gyara. Bata san sanda ta harare shi ba. Murmushi ya sake yana girgiza kai. Banɗaki ta wuce domin gyara banɗakin. Har ta gama ta fito daga cikin banɗakin, idonsa yana kallon ta. Tana haɗa ido da shi ta kawar da kanta, shi kuwa sai sakin ƙayataccen murmushi yake. Yarinyar ta gama mishi komai, jinta yake yi a cikin ransa. Dama an ce kowace mace da irin tata baiwar. Gurin da ta ajiye kayanta ta nufa ta ɗauko ta doguwar riga mai hula, rigar ta gaji da haɗuwa. Gurin da take ajiye kayanta ta nufa ta ɗauko ta doguwar riga mai hula. Rigar ta haɗu sosai. Dogon wando ta zira sannan ta ɗora rigar. Duk idonsa a kanta, cikin zuciyarsa yake faɗin yarinyar nan na son abu sky blue, kamar ta san ni ma ina son kalar. Ƙoƙarin fita take yi daga ɗakin ba tare da ta kalle shi ba. Cikin nutsuwa ya ce ina zaki je ne kuma? Ɗan jiyowa ce ta ce zan je in kawo maka abin kari ne.
Ƙasa ya da kanshi cikin so da ƙauna ya ce, na hutashe ki da ake zauna, domin yau bana jin yunwa saboda so da ƙaunar ki sun cika min ciki. Hakika yana alfahari da ke cikin mata na Balaraba, ke ce gimbiyata. Lumshe idon ta tayi tana jin wani iri a jikinta, gaskiya ta ji daɗin yabon da ya mata. Ita ma yanzu ta fara jin sa a cikin zuciyarta. Ya ce, da ake zauna mai hira. Simi simi ta da ta zauna nesa da shi, sai kuma ta kau da kai cike da jin kunya. Shi kuma ya kura mata ido yana sakin kayataccen murmushinsa. Cikin shagwaɓa ta ce, ka daina kallo na haka, ina jin babu daɗi a jikina. Limshe ido ya buɗe tare da zuba mata su. Ya ce, haka nake so ai dama. Da alama kin fara sona. Ko da yake ma jiya na ga alamu da daddare domin an karɓe ni hannu bibbiyu. Rufe fuskarta ta yi ta miƙe da sauri ta buɗe ɗakin ta fita cike da kunya shi. Karo suka buga da Halisa. Ta ɗebe ta ta watsar, taɓe baki je tamkar ta ga kashi. Ta ce, ke kuma wannan shashancin fa. Dube ki dan Allah, abin tausayi da ke war ke ce zaki shigo cikin mu. Ki naka samu ni miji. To bari ki ji, wallahi duk irin kulumbotanki baki sai ki kashe min mijina ba. Domin ki ci dukiya sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Za mu kashe ki ne, kar ki manta da cewar mun san ke ce silar mutuwar ɗan uwan mu Modibbo. To wallahi Sarki Almansur ya fi ƙarfin ki, jaka kawai yar talakawa. Wani mugun bacin rai ne ya turnike zuciyar Balaraba. Tabbas Halisa ta ci albarkacin mijinsu da ba shi da lafiya, amma da ba don wannan ba da sai ta ƙara nuna mata ita wace ce. Da alama ta manta karansu da ita na farko, amma ta ci alwashin duk ran da ta ƙara yi mata wannan irin haka tabbas sai ta nuna mata kuskurenta. Azima ce ta karaso inda suke tsaye, ta bige kafaɗar Balaraba tana zabga tsaki. Hannun juna suka riƙe suka wuce ciki. Wata irin tafiya ta kasaita suke. Kallo ta bisu da shi, zuciyarta tana zafi. Lalle kuwa ruwa ya daki babban zakara. Ita kadai take faɗin haka a zuciyarta. Idan da da ne suka yi mata haka, wallahi da sai sun gane kuransu. Yana zaune inda yake tun fitar Balaraba, fuskarsa cike da annuri suka same shi. Amsa musu sallama ya nuna musu wurin zama. Jiki ya sanye kowace ta zauna. Babban abin da ya sa jikinsu ya sanyi shine ganin da suka yi yana cikin farin ciki da annashuwa kamar yadda suka ga fuskar Balaraba haka. Wani irin kishin Balaraba ne ya damu zuciyarsu. Sanin halinsa na rashin ɗaukar raini ya sa kowace ta yi shiru da bakinta. Gaida shi suka yi suna yi mishi ya jiki, ya amsa da walwala. Azima ta ce, yau za ku tafi ne? Eh, insha Allahu 12 na rana. Shiru suka yi. Halisa ta ce, tunda ita wannan ta fita daga girkinta, girki na za a shiga, ina ganin ya kamata a tafi da ni ko da wani taimakon da zan yi maka. Hararar ta yayi ta sunkuyar da kanta da sauri. A hankali ya ce, ke ko za a tafi da wani, waye zai tafi da ke guri, ki je ki yi wa mutane shirme. Azima ta ji daɗin maganarsa, jin wani son kai na Halisa take faɗa a zuciyarta. Muryar shi suka ji yana faɗin, duk ku kwantar da hankalinku, babu da wadda zani. Sai ka ce wani yaro, ko mun je ma ai ba wani zama za mu yi ba. Azima ta ce, ni ma dai abin da na gani kenan. Halisa kuwa sai yake take, ta lura mutumin nata haushinta yake ji domin ya ki sakin jiki da ita. Hirarsu suke kawai da Azima tamkar babu ita a gurin. Wayar shi ce ta fara ƙara, ta miƙe da sauri ta ɗauko mishi. Karɓa ya ba tare da ya ce mata komai ba. Gwamna ne suka gaisa, ya ce, fatan jikin da sauƙi. Duk wasu shirye-shirye an gama, insha Allahu da kaina zan zo in ɗauke ka cikin mota har filin jirgi. Sarki ya ce, jiki alhamdulillah, ni kan ba da matsala sai ta rashin kafafu. Shi ma na wani lokaci ne insha Allahu. Za mu zauna cikin shiri insha Allahu. Gwamna ya ce, na ji muryar ka raɗau, da alama kana cikin nishaɗi. Ka san fa duk namijin da yake da mace sama da ɗaya, to matuƙar suna kulawa da shi da kwantar masa da hankali, babu wanda ya kai shi dacewa. Murmushi ya ce, maganar ka haka take, aboki. Dariya gwamna ya sa ya ce, dole na koya maka surutu ko? Ya ce, to ya na iya da halinka. Haka dai suka yi barkwanci kafin su yi sallama suka kashe wayar. Azima da Halisa kuwa ganin babu fuska kowace ta je domin yin wanka, suka sauka babu wacce ta kara kula yar uwarta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.